Mijinki ya mutu ya bar naira miliyan 100, in dai baya da ɗakina da miliyan 25. Allah gafarta malam, kuɗin da yawa fa. Da ka bata sadaki ta yiwu bai wuce 25,000 ba, amma yanzu tun da ka ɓoye miliyan 100, wannan auren da nake faɗan fa, liman ya zo ne kawai aka ce wance ta zama matar wane, an shafa fatiya, sai aka ce mijin ya mutu. An tare, an yi angwanci, ko post wedding picture ba a yi ba, amma yana mutuwa shi aka samu a cikin account ɗinsa akwai miliyan 100. Wallahi tana da miliyan 25 a ciki. Ko haɗuwa da shi bayan sun yi aure ba ta yi ba tukun, ballantana a ce an tare, balle a ce tana da ciki. Kuma ta karɓi wannan kuɗin ta sa aljihunta, washe gari a ɗaura mata aure da wani daban. Ina nufi bayan ta gama ta kaba. Wannan kara ta musulunci, akwai kuna tsammani inda za a samu irin wannan karar in ba a musulunci ba ga mace? Sa'an nan bayan wannan sai mace ta haihu a gidan miji, sai ta zama uwa.